Ni yanzu in zama gwamnan Katsina, na gaya ma, duk wani wanda ba musulmi ba sai na kore shi a aikin gwamnati. Na ɗauki yaran mu. Kuma duk wani banki da yake Katsina ko wani kamfani da yake Katsina, tun daga ko menene, daga 06 zuwa 002 yan zuwa ƙasan nan, duk sai ka ɗauki indigene. Duk inda ba ɗan Katsina ba ne sai na kore shi, ko ka tashi ka bar mana jiha. Tunda haka ka'ida ta ce. Yanzu da gwamnoninmu na arewa duk za su yi haka, su ce duk bankuna da kamfanonin da suke arewa da menene, tun daga level 1 zuwa 6 sai indigene, wallahi kowace sai yanzu su samo wa saurayi miliyan aiki. Amma ba za su yi, tsoron su suke ji. Mu gwamnonin namu ba su ma iya magana. Gwamnan kudu zai yi abin da ya ga dama, ya zagi musulunci, ya abin da ya so, ya kare mutanen su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. To yan uwa, wannan da kuka gama kallon sa shi muke wa laƙani da Sarkin Mayu, wanda a kwanakin baya, ko mu ce watannin baya da suka gabata, idan ba ku manta ba, shine ya fito ya bada fatawar kisan kai. Shine mutum na farko da na fara jin ya bada fatawar kisan kai cewa ana cin naman mutum. Wanda ya faɗa cewar idan kuna cikin halin tafiya, to ku duba mara gemu a cikin ku, in tsananin yunwa ya kama ku, ku kama shi ku yanka ku ci. Wanda irin waɗannan fatawoyi na zalunci da kisan kai ba mu san a wani addini ya samo su ba. Wataƙila su ƙur'anin su daban ne kuma annabin su daban ne da na sauran al'ummar musulmai. Saboda mu musulunci yayi haramci ga kisan kai, yayi kuma haramci ga rashin adalci da kuma zalunci. Haka zalika yanzu shine ya sake dawowa da wata ruɓaɓɓiyar fatawa kuma gurɓatacciya ta ta'addanci kuma still, wacce yake roƙon da Allah zai bashi gwamnan jihar Katsina. To ga mummunar manufar da take cikin zuciyarsa ta rashin adalci. Zai kori duk wani ma'aikacin gwamnati, duk wanda ba ɗan ƙasa ba, ya san ba indigene bane, zai tashe shi daga nan ya kore shi. Walau ya zama ɗan daba ko ya zama ɗan tasha ko ya zama ɗan ta'adda, babu dai ruwansa, kawai ya cutar da shi, ya raba shi da aikinsa da muhallinsa da duk abin da ya mallaka, wanda wannan tsananin zalunci ne da rashin adalci. Kenan kuna bayyana wa duniya irin waɗannan ɗabi'un cewa su ne addinin musulunci. To musulmai na gari, mun barranta da ku, ba ma kuma tare da ku, kuma ku 'yan ta'addan musulunci ne Lakurawa. Haka zalika za mu ci gaba da bayyana wa duniya irin ta'addancin ku da kuma ƙaryar da kuke kirkirawa addinin musulunci, saboda babu hujja a Qur'ani da ma hadisin da ka dogara da shi. Ban san ina ya samu wannan hujjar ba. Da haka tambayar da muke yi zuwa ga Sarkin Mayu shine ya fito ya bayyana wa duniya ina ya samu hujjarsa, tunda ba a addini da san rai. A matsayinsa na wanda ya zauna akan mumbari, shi malami ne mai koyarwa, har yake da wasu jahilai da wawaye gafalallu da suke iya sauraron sa su ɗauki fatawarsa. To ya gaya mana ina ya samo hujjojin waɗannan fatawoyi da yake bayarwa marasa amfani da ba za su amfani al'ummar musulmai ba. Muna son Kiristoci fa su sa ido da kyau kuma su sa lura, su lura da waɗannan masu aƙidun, ga irin munanan manufofin da suke cikin zukatansu idan sun samu mulki, irin abin da za su yi musu na bambanci da ƙabilanci da rashin adalci. Wato masu ƙaryar sunna kenan, Lakurawa, 'yan ta'addan musulunci, ku lura da su sosai. A duk jihar da suka nuna suna neman mulki, suka nuna muku suna son ku ko suna son rayuwa da ku ko za su mu'amalance ku su yi muku daɗin baki, to in dai kun san mai ƙaryar sunna ne Balakure, kada ku taɓa yarda da shi. Ku lura da musulman kirki da za ku iya zaɓen su a matsayin shugabanni da jagorori wanda in sun ci za su yi muku adalci. Shi yasa Allah ya dawwamar da su a cikin irin yanayin da suke ciki na ƙazantar rayuwar da suke da ƙasƙanci, saboda Allah baya goyon bayan zalunci, ba zai taɓa cika musu burinsu na su zama wani abu ba. Da haka duk inda kuka san Balakure yana neman ko da kansila ne, kada ku bar shi ya ci, ballantana ciyaman ko gwamna ko sanato ko mai wakiltar wani ɓangare naku. To ga irin abubuwan da za su yi muku. Saboda haka waɗannan 'yan ta'addan musulunci ne, mun barranta da su kuma ba ma tare da su, muna Allah wadai da su. Duk inda wani Kirista ya ji irin wannan, ya sani cewa ba ainihin musulmai bane, annabin su daban kuma Qur'anin su daban, kuma musuluncin su, wato addinin su, ba irin na asalin musulman kirki bane da suka sani masu koyi da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.